Duk yadda kake ganin cewa duniyar nan da sauran lokacinta, wallahi wata rana kaman kifta ido za ga gaba ɗaya mun tare gaban Allah. Wanda ya kisa ya kashe ya manta ya kashe, wanda ya saci dukiya ya manta ya sata, wanda ya ci zarafin wani ya manta ya ci zarafin wani, wanda ya kashe al'umma ya ƙwace dukiyarsa duk ya manta yayi, wanda ya mulki ya zalunci duk ya manta yayi. Wallahi kaman kiftawan ido wata rana duk za a gama gaban Allah. Kuma a ranar Allah ya ce inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne, dandanan za a yi a gama, kowa ya karɓi sakamakonsa, in ma mai kyau ko mara kyau. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Duk yadda mutum ya kai ga zalunci, akwai ƙarshen wa bodar, in ba mutuwa akwai wa sufa, sakamakon na nan tafi, sakamakon ma nan tafi. To saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da wannan hadisi yake nuna mana. To shi yasa za ga masu hankalin cikin masu mulki a baya, za ga hatta dabbobi suna da haƙoƙi a cikin mulkinsu. Yanzu ka ɗauki Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz lokacin da ya shugabanci ya zama shugaban ƙasa a zamanin baya, wucewa yake kawai ga wata gawan tsuntsuwa, ya ga gawanta, ya ɗauki gawar ya jinjina ya jinjina, ya ce yadda aka yi wannan tsuntsuwar ƙishin ruwa ne ya kashe ta. Ya ce kuma wallahi na san za a je ranar kiyama Allah zai tambaye ni ya aka yi na bari tsuntsuwan nan ƙishin ruwa ya kashe ta. Ya ce daga yau za a ɗau mataki. Ya ce duk bishiyoyin garin nan, duk bishiyoyin da ke yankin nan duka a samo pot-pot, tukunya, a cika su da ruwa saboda a riƙa sa tsuntsaye suna sha. A zamanin mulkin sa aka yi haka. Yana tsoron kar Allah ya tambaye shi kan tsuntsuwa ta mutu da kishin ruwa. Kai sai ka ɗauka cewa wasu mutane ne daban ba irin mu ba. Mutane ne fa da kake ganin su irin mu, zuciyar ne ba iri ɗaya ba. Amma yadda ka ga mutane sahabbai, in ka jana sahabbai, tabi'ai, wayanda suka gabata, ba fa wato al'umma ba ce wai wata halitta ce da ba. A yadda kake mutum haka suke mutane, yadda kake jinsin mutum haka su ma suke, ba wani bambanci, illa ba abin da ya bambanta mu ƙwaya ɗaya na zuciyarmu. Su suna da zuciya mai kyau, mu ba mu da wa zuciya mai kyau. To shi yasa abubuwan duk suka lalace haka. Kuma an bayyance wannan abin da kyau. To wannan yana daga ciki. To sai ya ce a hadisi mai namba ta 400 4741, kana sallallahu alaihi wasallam iza sami'a sautal mu'azzin qala mithla ma yaqul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ji sautin mai kiran sallah, idan ya ji ladan ya kira sallah, annabi yakan faɗi irin abin da ladani yake faɗa. Kamar misali ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, shi ma annabi sai maimaita Allahu akbar, Allahu akbar. An gane ne? In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, shi ma sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Ma'ana hatta iza balaga, har sai inda idan ladan ya kai hayya ala salati hayya ala falah, a daidai nan da manzon Allah sai ce la haula wala quwwata illa billah. Menene ma'anar la haula wala quwwata illa billah? Shine babu ƙarfi babu dabara sai gawa, sai ga Allah. Menene ma'anar hayya ala salati hayya ala falah? Eh? Me hayya ala salah? Ku yi gaggawa zuwa gawa sallah, ko ba haka ba ne? Shine hayya ala salah, an kira ka kai gaggawa ka taho. Hayya ala falah fa, ku yi gaggawa zuwa ga karɓar rabo. Ko? To kaga zuwa ka sallah da rabo, ƙarfin baya hannunka, yana hannun wa? To shi yasa a wannan baban sai a ce ka ce la haula wala mai quwwata illa billah. Ba ƙarfi ba dabara sai a hannun Allah. In Allah bai taimake ka ba za ka iya ba. An bayyana? To.
Shi yasa ake zuwa mutum ya riƙa faɗa abin da ladan ya faɗa. Annabi ya ce idan kun ji kiran sallah, ku faɗi irin abin da ladan ya faɗa. Sai fa in an zo hayya alal sala, hayya alal fala, kai kuma ba za ka ce hayya alal fala kai ba ka sake faɗa ba. A cewa za ka yi la haula wala quwwata illa billah. Duk wanda ya faɗi wannan, ya faɗi wannan kalma ta ladan ya faɗa, ka faɗa, ya faɗa, aka kammala, kai addu'an da ake yi bayan kiran sallah. Wannan Allahumma rabb hadhihi da'wa da ake faɗi din. Idan ka faɗa, kai salatin manzo Allah. Annabi ya ce idan ka faɗa zaka samu ceton sa ranar alkiyama. Ceton manzo Allah ta halatta a kanka. Jama'a kun bayyana? To ana so a riƙa kula da wannan sunna. Daga mutane ana kiran sallah, wani yana ce yana surutu, wani yana ce yana waya, wani yana ce yana ta jin kaɗe kaɗansa ko ragewa ma ba zai yi ba, wani yana ce yana hiransa, wani yana ce yana wai kiran sallah kuma ake. Kuma ana so an kira sallah attention ɗinka ya tsaya wajen wa? Ya kuke yi lokacin ana national anthem? To national anthem kuna ba shi attention? Ga national anthem na Allah kana surutu a national anthem, kaji kowa ya haka an kabe. Kai ba soja ba an sa ka kabe. Kowa ya yi sarar da wai ana bautar ƙasa. Eh, wannan ma sai ga hatta ma wai shugabannin sun zo, wai sai ka miƙe musu, wai sun zo sai an wannan girmamawa, su ma sun zama uwayen Najeriya, uban Najeriya. So wannan bala'i ma yanzu ya wuce wajajen taron siyasa, yanzu har wajen saukan Qur'ani ma ana wannan shiririta. Sai ga wai an zo wai aka wani shi na anthem za a koya mana na za a koya na Islamiyya, wai in an zo kowa ya miƙe. Na taba zuwa wani sauka wai kowa ya miƙe, na ce ba zan miƙe ba. Na ce wallahi ba zan miƙe ba. Akan me zan miƙe? To na miƙe me zan muku? Kawai kun zo kun ɗauko abu na Yahudu kun zo kun kawo cikin tsari na abin da ya shafi Islama, kun shigo da shi kun cakuɗa. Na ce ba zan miƙe ba. Matan shugaban ƙasa ma da aka je wani taro aka ce miƙe, na ce ba zan miƙe ba, nan ma ba zan miƙe ba. Na ce ba zan miƙe ba wallahi, ba zan miƙe ba. To miƙe mata akan me zan miƙe mata? Akan me? Na ce ba zan miƙe ba wallahi. In sun gana ma su haska an da kyamara. Ce ga can bai miƙe ba. A ina Allah ya kyauta. To saboda haka wannan la haula wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi ba dabara sai a hannun wa? Sai a hannun Allah kada yake samu wannan ƙarfin. To shine abin da ya kamata gane. Za ku ga karatun littafin yana tafiya da kawai hadisai ne. In kun lura kawai shi mai littafin, za ku ga na farko bai tsara littafin a babul namba ba. An gane? Kawai zuwa yake sai ya ɗauko hadisi. A kawai duk hadisin da ya zo mishi za ga kawai sai ya ɗauko ya ɗora. Ba babi ba babin na yana a kawai tsarin shi yasa ni ma a tsarin nake tafiya. Ko za ga wani maganan da hadisi ya ɗauko bai da alaka da wa na baya. Kun bayyanta? Yanzu kun ga hadisin da muka karanto na gaban nan bai da alaka da nawa? Bai da alaka da baya. To saka shi haka za da littafin sa. Ko ya ɗauko hadisai ne ya hada su, kawai hadisin yana bin according to the number din kawai da ya ɗauko hadisin. Ya za ga an ce hadisi na 5,000, in ya sauko ka sai ga ya ce maka hadisi na 200 kuma. Da za ka shi haka ya tsara littafin, kuma haka ake tafiya akai. Kawai dai ana karanto maka da hadisin nan ko kuma sai ma bayani. Shi kuma bai yi bayanin sa ba, sai maka bayanin cewa ga abin da ake nufi. Allah ya saka mai da alheri wanda ya wannan ƙoƙari. An gane kamar ya ɗauko abin yayi zube ne kawai haka abin shi. Sai kuma hadisi mai namba ta 5749 ya ce qala alaihi salatu wassalam, manzo mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim misl jasadil wahid idza ishtaka minhu udun tada'a lahu sa'irul a'da'i bis-sahri wal umma. Haka annabi ya faɗa. Yace misalin mumunai wajen son junansu, wajen ƙaunan juna. Annabi yana so ya nuna mana exactly na abin da ya shafi sifan waye mumuni ma tukunna.
Ya mumuni yake jin kansa? Shi ce misul mu'minina, misalin mumini, fi tawaddihim, wajen ƙaunan junansu, wa tarahumihim, da tausayin junansu, wa ta'atufihim, da lallashin juna, da an gane rangwanta ma juna. Annabi ya ce misulul jasadil wahidi. Annabi ya ce misalin irin wayannan mumunai kamar misalin jiki ƙwaya ɗaya ne, kamar jikinka. Yanzu ana so a siffanta maka rayuwar mumuni da mutum, santalilan mutum haka. An gane? Annabi ya ce kamar jikin mutum ne haka. Izashtaka minhu udun, in an samu wani ɓangare a jikinka ya samu rauni, kamar kanka na ciwo, kamar yatsanka na ciwo, an gane? Annabi ya ce tada'a lahu sa'irul a'da'i bisahri wal humma. Sauran gaɓoɓinka za su taru su ma su fara wa takaici da nuna damuwa da raɗaɗi ta fuskan hana bacci. Idan yatsanka na ciwo, sai idan ka yake bacci. Idan ne ke ciwo, to me hana idan bacci? An gane ai? Yatsan ya hana wa, amma ba idan nake bacci ba. Kanka na ciwo, sai idan ka yake bacci. Me yasa idan yake bacci? Saboda damuwa da wani ɓangare daga cikin ɓangaren jikinka yana cikin ɓangaren idan kenan. Sai ga mutum a can kafa ya ji ciwo, amma ido na zubar da hawaye. Me ya faru? Eh, ga yadda fa ya ji ciwo ce yana zubar ciki, amma kuma ga hawaye yana zubawa, alhali ba idan ba ne. Me yasa idan ke zubar da hawaye? Wannan gabar tana da alaka da wa? Da idan. Annabi ya ce misalin mumuni wajen ƙin bacci idan matsala ta samu jiki da kuma raɗaɗi, ya ce kaman jiki ne, in yana ciwo sauran ma za su ɗauka. To mumuni in ɗan uwan shi mumuni ya shiga matsala, shi ma sai ya ji ita shi ta shafa. Da ya ji ɗan uwan shi ya shiga damuwar da ba zai iya bacci ba, sai ya ji kaman shi ma yanzu ba zai iya bacci ba. Da ya ji ɗan uwan shi na nema ya kwana da yunwa, sai ya ji kai shi ma fa ba zai iya yiwuwa ya kwana cikin shakoshe ba, ɗan uwan shi mumuni ya kwana da yunwa ba. Duk idan ka ji wannan bai daman ka, alama ne ba kai ba mumuni ba ne. Wani abu ya samu ɗan uwanka musulmi ka ji cewa ba matsalar ka bace, alama ne da yake nuna baka cikin layin mumuni, ma'ana ba imani kenan. Yanzu misali matsalolin da suke faruwa a Zamfara, ba muna ta alkunuti a nan ba, mu matsala ta shafe mu ne? Yan bindiga sun zo nan ne? Ba su zo ba, amma me yasa muke alkunuti? Saboda yan uwanmu ne ake kashewa. Yanzu dole mu nuna wa damuwanmu, kuma dole mu gaya ma Allah cewa ga matsalar mu fa. Wancan matsalar da ya shafe su, yanzu zaka ji in an kashe wani musulmi zaka ji zafi a ranka. An ƙwace ma wani musulmi dukiyarsa zaka ji zafi a ranka. Zaka ji babban damuwa, zaka ji tashin hankali. Sai gama har abinci na gagaranka. Me ya faru? An kashe mutane 5, an kashe mutane 10, 30 a ina? A Zamfara, a Katsina, a Sokoto. Sai ga abinci na gagaranka. Me yasa? Imani. Imaninka. Ma'ana yanzu imaninku ne yake wa yake haɗe. Dole in ya samu matsala zaka ji cewa kai matsala ta samu. Dole ya ji matsala zaka ji cewa dole duk wani abin da zai same shi na fitina baka so. To imani kenan, yan uwantaka ta imani kenan. An samu, an gane ai. Amma ka ji musulmi matsala ta samu ɗan uwan shi musulmi a kashe, a kwashe dukiya, kamar yadda ya faru kwanan nan da wani jahili daga cikin jahilai, da Allah ya tashi sai ya jarabce shi shi ma. Wai lokacin da mutane suka fito zanga-zanga kan cewa gwamnatin nan ya kamata ta ɗauki mataki kan kashe-kashe da ake ta yi, ba su yadda ba na kashe yan uwansu, gwamnati wani abu. Duk da zanga-zanga ba addini ba ne, amma kuma they have right to do that. Suna da right su nemi wa 'yancinsu. Sai wani ya sai tashi sai post a shafinsa, Allah ya sa duk sojoji su tarwatsa masu zanga-zangan nan. Abin da ya faɗa ke.
Wai tunaninsa yanzu shi saboda ya ai za a kwaye ma shugaban ƙasa baya, kamar ubansa ne. Wai za a ana nema a yi ma shugaban ƙasa, ka san yadda wasu suke son shugaban ƙasan nan, kai ka ce Allah da manzansa ne, ma'ana ba sa ganin kuskurensu, haka wasu suke. To kuma soyayya ta gaskiya shine in mutum ya kuskure ka nuna masa. Ba soyayya ta gaskiya ba ne ka riga ɓoye kuskuren mutum. Dole ka fito ka ce wani ba kai daidai ba, to shine soyayya ta gaskiya. To irin masu haukan nan ne wala sa yan jami'an tsaro su rusa masu zanga-zanga. Washe gari sai ya postin cewa an kwashe yan uwan shi, yan kidnapper sun zo sun kwashe yan uwan shi. Da Allah jama'a ku sana addu'a, na shiga uku na lalace. Au, kai ne ka ce fa a rusa su, masu neman muku yanci ne ka ce a tarwatsa su. Yanzu kuma ka zo kana postin cewa wai ko musulmi su sa yan uwanka addu'a, kidnapper sun zo sun kwashe su. Yanzu ka daina maganan cewa tarwatsa masu wa zanga-zanga tunda ta zo kan shi. Ka san ai matsalar dama haka take, in ba ta zo kanka ba ka jin zafi. To shine rashin imanin da muke gaya muku, shine in matsala ta samu su. Yanzu misali kaga zanga-zangan nan da ake ba addini ba ne ta, amma kuma in ana yi kana jin daɗi. A ko baka jin daɗi? Me yasa kake jin daɗi? Saboda tunanin ko ta wannan hanyar za a samu wa sassauci da mafita. Ba ka so wani abu ya same su, su masu zanga-zanga, duk da ba addini ba ne, duk da kaman sifa ce ta tawaye. Jama'a kun bayanci abin da kyau? Azu ina faɗa kan cewa matsalolin nan mu yi addu'a ko Allah ya kawo mafita, ya kawo salahi da solution. Sai na ce amma wasu za ga suna cewa to ai a baya an yi addu'o'i, ya aka yi matsalar nan ba ta kau ba ta ci gaba? Kun gane kuskuren guda ɗaya ne. Ɗazu na zaune na tunani ko sai abin ya faɗo min. A baya da matsalolin nan na tsaro suka dame mu, kun za addu'a ba mu yi alkunuti ba? Amma alkunutun akan me muka yi? Akan Allah ya kawar da Jonathan ne, ba Allah ya kawar da wa ba tsaron, rashin tsaron ba. Ko kuwa kowa a lokacin wa yake kallo? Jonathan. Kowa da ya tashi addu'a, Allah ka kawo mana da wannan mutumin, Allah kawo mana ka kawo mana wannan Muhammadu. Kun fahimta ai? Kaga a lokacin ba ana maganan Allah ya kawar da menene ba, matsalan ba ne. To da Allah ya tashi sai kawar da shi din, sai ya barwa matsalar, tunda matsalar je shi da wancan da matsalar ku, to an kawar da shi, amma matsalar tana nan. Amma a lokacin da an yi addu'a ba ta shugaban kuke ba, mulki dai Allah ya riga ya bashi. Wannan muna gaya muku kuskuren tun daga kan malamai har zuwa talaka, har zuwa ɗalibai, har zuwa kowa da kowa nake magana. Don duka abin da muka yi kenan wannan lokaci shine Allah ya kawar da Jonathan, Allah ya kawo ƙarshen mulkin Jonathan, ko ba haka ba ne? Da mun roƙi Allah cewa Allah ya kawo mana da matsalar rashin tsaro, to Allah ya ga dama Jonathan yana kan mulki tsaro zai samu, ko? In Allah ya ga dama hakan zai faru, ya kuma sauka lafiya, wani ma ya zo ya gaji zaman lafiya. Da muka tashi muka ce Allah ya kawar da shi, Allah ya kawar da shi, Allah ya karɓa sai ya kawar da shi, sai wani yanzu sai aka ci gaba. To yanzu ma ka sake maimaita, kamar yadda wasu zaka suna tunanin Allah ya kawar da Buhari shine matsalar mu kawai, saura ma shekara nawa ne. Wannan shine tunaninka, tunani ne yara ai. Yanzu kai kana cewa saura shekara nawa ya sauka, saura shekara 1 da wata 5 ko wata makamancin haka. Wa ka kawo mana? Ko kana da wani mala'ika ne da ya baka tabbas in yazo zai kawo tsaro? Ai me ya kamata yi? Wannan matsalar dai da muka kasa yin addu'a akan Allah, ita ne ya kamata a magana akai. Ita ne ya kamata a magana akai. Ganganci da shishigi cikin lamarinsa, canji dole kawai. Akwai su hatta a cikin siyasa, akwai masu gaskiya suna nan. Allah bai bayyana su, Allah ya ƙi barin su ne su zo matsayin saboda mu gyara halin mu, mun gyara su ya basu su zo matsayin. Suna nan. Akwai wanda da gaske in suka samu wannan matsayin za su gyara ƙasar nan sama da ya ɗauke tunani. Amma Allah ya ja masa layi ne saboda kuma kun ja layi. In kun share layin shi ma sai ya share nashi.
Sai turo su. In ya ga dama sai ya turo shi ma, ya turo su a bakwa son su. In ya ga dama sai ya turo su ba kwa son su. In Allah ya ga dama ko sai ya turo kafiri. Ko ba ku san hadisin ba? In ya ga dama sai ya turo kafiri. Musulmin da kuka ba shi imanin cewa zai iya gyara, sai Allah ya hana shi gyara. In ya ga dama sai ya turo kafiri sai ya gyara. Domin Allah yana taimakon addininsa wani lokaci har da kafirai, yana kuma taimakon al'ummarsa har da kafirai. Annabi ya ce Allah yakan taimaki daula ta kafirci ma. Idan ta zama adila, Allah sai taimake ta ko da daular kafirai ce. Sai taimake ta, ya gyara lamuranta, ya daidaita lamuranta, su ji daɗi a duniyar lahira kuma babu ba ta. Amma Allah yana ruguza daula azzalima, makaskanciya, mara tausayi, ko da ta musulmai ne, sai Allah ya ruguza ta saboda wannan wa zaluncin. Kun bayyanta? Yanzu tunaninka ba wai matsala ba ne ta abin da ya shafi wane ya fito daga arewa ya zo shugabance ku, ko wane ya fito daga kudu. Wannan tunanin na da ne. Wannan mentality gwara ku cire ma kanku tun yanzu. Ku miƙa mawa Allah lamarin. Ko daga ina yake, ko da wace kabila yake, Allah ka kawo shi ya gyara ƙasa. Ko ba haka ba ne? Ba a samun kafirai masu amana ne? Ana samu. Yanzu Mandela ba kafiri ba ne? Amma duniyar Afirka in an kira Mandela yaka ji kamar wani sahabi aka kira. Me yasa? Allah ya yi amfani da shi ya cimma wata wa manufa. Ta haka in Allah ya ga dama ta kowane irin hanya yakan kawo tsarinsa. Amma muna nan rai da lafiya a ƙasar nan za ku ce na faɗa. In Allah ya ga dama zai kawo muku wani wanda ba kwa son shi, kuma ya shugabance ku, kuma ku zo ku ga abubuwa sun daidaita da shi ɗin. Sai ku ta mamaki ba kwa son shi. Amma sai yanzu misali, bari ba ku misali ƙwaya ɗaya. Ai an taɓa kwatankwacin haka a ƙasan. Yanzu 'Yar'Adua ana son shi a ƙasan nan? Ba a son shi. 'Yar'Adua ya hau mulki, mutanen Najeriya ba sa ƙaunan shi. Haka ne ko ba haka ba? Ba a ƙaunan shi. But musulman kiristocin ba a son shi. Shi ma kanshi da ya hau mulki cewa ya ci mulkin ne a bisa magudi. Shi ya san haka, ya faɗa. Ya samu mulkin ne a bisa wa magudi, ba dan ana so ba. Ta amma tun da aka yi mulkin farar hula har yau ba a samu kamar Yar'Aduwan ba. Dan ƙasar na hadda waƙa aka yi ta masana wai da Umar Musa gwanda kare. Har wannan mutunci mutunci a mushi. Ban manta wannan waƙoƙin da aka yi ta yi da Umar Musa ganda kare. Karan ma ya cewa sai masara. Haka aka yi ta yi. Eh? Jinin shi ma ba jini ba ne, waye mutuwa tashi? Waye waye maganganu dai gashi nan na rashin ladabi wanda muka saba dama tuntuni. Haka aka yi ta yi. Dan Umar Musa ya zo cikin shekara 2 da ya mulki, ƙasar ta koma cikin ni'ima, 'yan sanda sun shana, an ƙara musu albashi. Ko ba haka ba ne? Abubuwa ne. Ban manta lokacin za mu tafi wa'azi a lokacin mulkin Yar'Adua, za ka ga za ka je ƙarfe 2n dare, 3n dare za mu dawo lafiya lau, ba wanda yake tsammanin cewa za a tare shi a hanya. Ba wanda yake da wannan shakkan a zuciya. Za ga kowa yana yawo yana harkokinsa. Ba wanda yake shakka. Ga sauƙin rayuwa, lokacin buhun shinkafa nawa yake. Abubuwa ne kuma a hakan fa ba a san shi. Lokacin da hankalin mutane fara dawo jikin shi ne lokacin da ya fara rashin lafiyar nan. To da lokacin da ya ka fara tunanin to yanzu in ya mutu wa zai karɓi mulki, da aka ce to Jonathan. To sai hankalin mutane fara dawo jikinsu.
Sai suka fara tuna da abin da Obasanjo ya yi, cewa Jonathan zai dora daga wa. Daga nan ne hankalin mutane zai fara dawo da kinsu. To tunda Allah ya kawar da shi, shikenan kuma sai ƙasa ta dabirci, ta lalace. Ya gashi nan. Amma ba mu cire rai da gyaruwan wa ba ƙasar ba. Allah yana iya kawo lokacin gyaran sa, amma bai faɗa ba, bai faɗi lokacin da zai zo ya ga, kuma za ku yi ta addu'a. Amma yaushe Allah zai kawo buɗin? Allah alam. Idan a dage kawai kowa gyara nan shi ta addu'a. An fahimci wannan abin da kyau? Shine wannan lokaci yayi ko? Saboda haka ya kamata mu sa nan lokaci yayi, sai Allah ya kai mu zuwa sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Amma gobe insha Allah mun je fure huɗu ba za mu sake summarizing din irin wayannan issues din, saboda mutane su dan dawo cikin tauhidi. Dan har yanzu akwai bukatan a sake jawo hankalin mutane zuwa gawa tauhidi a yanzu. Kar tauhidin mutane ya lalace dan jarabawa ya faru. Wannan shine. Allah ta'ala ya statar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.